Saboda mu abin yana paining namu, idan muka je wasu space za mu ga cewa musamman 'yan arewa ba sa cewa komai gaskiya. Ina an zo duk abin da kuka ga cewa akwai scope a cikin shi, kowa ya involve. Mutane da yawa suna tambaya na me yasa na dawo harkar environment. Na ce musu akwai abin da nake sa ita, kuma wanda niyya ɗin da muke da shi, wasu ku sun san abin da muke yi, kuma wanda insha Allah will bring more opportunities for mutanen mu, saboda mu ne muke da manoma da yawa. Abu na farko za mu gani cewa yanzu kamar shugaban ƙasar Najeriya kullum yana yawo a duniya ana ta maganar climate change, amma ka taɓa gwamnan mu ma, ba sorry, in ka taɓa gwamnonin mu ma sai ka ga ba su ma san ma me ake ciki, wanda kuma opportunities yana nan, kuma wanda in abun ya zo ya dawo ma ƙarshe kanmu zai dawo. Idan za mu iya tuna wasu wanda suke bibiyar labarai, za ku ga cewa in just recent kamar shugaban ƙasa ya je shi akwai American and African Summit da aka yi. Akan da ya je ya ɗauki gwamnan Bauchi sun je tare. Akan me suka yi magana? Akan maganar climate change. Duk tafiye-tafiyen da akasari da yake yi da ake yi a ƙasar nan, shugabanni suna zuwa akan maganar climate change. So mu me muke a ƙasa a from grassroots da kuma mutanen da ba su ma san ma ko abin da kuke kuna tattaunawa waje ba? That is the big challenge. So abin da za mu yi shine we need to build resilience. Mutanen da suke ganin cewa lallai akwai opportunities a kai. Yanzu kamar charcoal briquette ina gani wanda za ka yi so za a yi training a kai. Idea ne wanda idan muka zo za mu yi shi zai taimaka wa al'umma mu. But let Bauchi be one of the state that producing charcoal briquette. Ku ga ikon Allah, ba za mu yi talauci ba. Saboda wani abin da yake faruwa shine mu a Afirka mun saka wa ranmu, kamar yadda malam ya faɗa, sai gwamnati, sai gwamnati. We have so many, ba mu bukatan gwamnati a lokaci. Idan ka dawo gwamnati, gwamnati za ta tana neman ka, baran gaya muku. Gwamnati tana neman idea ma daga wurin ka, me za mu yi saboda mu zama to mun improving abu kaza. So kai ƙoƙarin ka establishing kanka. Mutanen da suka zama to sun yi developing, tun za mu taɓa magana IT, kamar da suka yi developing irin su Facebook platforms ɗin nan wanda yanzu muke ta enjoyment nasu, me da me su, amma yanzu saboda sun yi ƙoƙarin sun inventing din wani abin da zai taimaka musu, yanzu zamanto cewa mu musamman mu kuma 'yan Afirka an bar mu baya, mu consumers ne, sai dai a yi mu mu sa komi ba mu iya yi wa kanmu, wanda ba daidai ba ne. We have talented people da za su zamanto cewa sun taimaka. So kamar da issue na climate change, idan muka ɗauka cewa wannan issue ne da yake affecting kowa da kowa, kuma harka ta environment ya shafi kowa da kowa. Don need a ce sai CDS group ne za su yi magana a kai, kowa ma zai yi magana a kai, saboda harka ce da ya shafi kowa. Yanzu muka ɗauki rainy season ɗin da muka fita, an samu ɗaukewar ruwa da wuri da sauransu. Akwai abin da muka yi believing ko da yaushe muna cewa eh, haka Allah ya so, tabbas haka Allah ya so, amma dole akwai wasu changes ɗin da in muka duba shekarun baya da suka wuce, some decades, za mu ga ba a samun flooding haka. To amma yanzu me yasa ake samu? So wannan gaskiya ideology ɗin dole za mu canza shi, mu kawo solution wa mutanenmu, sannan kuma me opportunities ɗin da yake ciki. Saboda in kai zo kai believing cewa ai haka ne Allah ya so, so kai baka da maganar gyara, amma kuma da ka san ba haka abin yake faruwa ba. A nan Bauchi zan ba za mu manta ba, last 2 years an yi wani storm da ba taɓa yin shi ba. Ya yi windstorm ne ya yi ya lalata mana guri. In ka zo ka ce wa mutane su bar saran itatuwa, sai su ce maka a me yasa su bar saran itatuwa? Although suna da gaskiya, in an ka ce musu bar saran itatuwa za su ce to ba su da other alternative. So abin da ya kamata kaman ku agency ku ya kamata ku yi, ko da san kullum kuna yi, shine a samar wa mutane da alternative. Idan yau aka samar wa mutane da alternative, kamar misali wannan briquette ɗin da ake so za a yi training a kai, mutane za su bar saran cutting bishiyoyi ɗin nan tabbas, saboda an samu musu da wani. Amma baka samu musu ba kace su daina, to ba za su iya daina ba, saboda ba su da means na girki. Yanzu za ku gani ana ta faɗa tsakanin Russia da Ukraine government, wanda idan yau a ɗan Afirka zai yi wani abun da shi wannan faɗan ma ba dai sai dai ya benefiting nashi, saboda musamman yanzu ƙasashe har Turawa suna neman means of energy na girki. Sai za na ce Bauchi ta dawo garin da suke producing na wannan briquette. Ba wani wahala ba ne, from waste ne. Ka je ka ɗebo agriculture, za a gwada mana, ka ɗauko shi, shine za ka yi convert, za ka yi haɗa shi, ka mai da shi zuwa ga wannan, ka samar da solution wa kanka. Kaga abu na farko ka tsaftace environment naka, sannan kuma ka samar da solution, sannan kuma ga job creation.
Muna ta fama da rashin aikin yi. Me zai hana mu ringa yin tunani wajen cewa ya za mu yi mu kawo abubuwan nan musamman wa environment namu, mu kawo abin da zai taimaka wa al'umma gabaki ɗaya? Yau idan za mu yi producing wannan briquette ɗin, ya zamanto cewa za mu iya mu sayar da shi kawai, demand na Bauchi ma ya yi kaɗan. Ya bara mu iya ma meeting na demand na Bauchi ba kaɗai a ce kowa ya dawo yana amfani da wannan. Tunda yanzu mun san bishiyoyi ne muke sarewa tukunna mu yi producing waɗannan abu. Kuma duk abin da za a yi shi in large quantity, amount ɗin da yawa, to dole zai yi sauƙi. Saboda rashin yin shi ne yanzu a yanzu sai mu ga cewa abun yana bayar da wahalan samu ko ya zama cewa kafin ka yi shi. Amma duk wanda ya taɓa ya yi, ya san cewa abu ne mai sauƙi da zai iya yin shi, kuma shi ma zai samu alfanu da riba a cikinsa ba tare da sai ya ce sai ya jira gwamnati ba. Sannan maganan noma da na yi, akasarin mu 'yan arewacin Najeriya mu manoma ne. Zan ƙara encouraging namu ne game da wanda suke shiga wasu wurare, duk solution da za mu kawo, mu kawo a maganar noma. Domin idan muka kawo maganar noma yanzu akwai.